Daga cikin 'yan aljanna da Annabi ya fara lissafawa, ya ce zu sultanin muqsitin muwaffaq.
Allahu akbar.
Mai mulki, ɗan aljanna na farko mai mulki, mai adalci, muwaffaq, wanda za ga Allah ya daidaita shi yana ta yin abubuwa, malam, masu kyau, Allah ya daidaita shi.
Allahu akbar.
Ka san me ya jawo? Wannan adalcin da yake, sai Allah ya sa masa albarka, duk abin da yi sai ga ana so. Ai daman shi daɗin shugaba adali, malam, ko ya zo da wani abu na kunci, mutane da kansu suke ba wa kansu haƙuri, shi a ba yana nufin ya tsananta mana ba ne, ba yana nufin ya matsanta mana ba ne, ai mun san yana mana adalci saboda adalcin da yake musu.
Allahu akbar. Saboda adalcin da yake
To amma idan baya adalcin fa?
Ko me kyau
Ko me ya kawo shi, ko min kyan abin ya kawo shi, kawai mutane za su ce kawai an yi ne don a cutar da su. Shine abin da muke ciki yanzu.
Gaskiya ne.
Allah, ga mu gare ka.
Na ga mu gare.
Ya Rabbi, muna neman tallafi, muna neman agaji.
Na ji baka tabo 'yan kasuwa ba.
Zan zo.
To.
Oke, kai kana da matsala da su ne? Ai gwanda ka faɗa su ji sosai.
Haka da makallan karatun da su ma ya bi ta kansu.
Zai zo insha Allah, hankali hankali muke tafiya.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa dan aljanna na biyu shine wa rajulun rahimun raqiqul qalbi li kulli dhi qurba wa muslim.
Na'am.
Mutumin da yake mai tausayi.